Ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ƴan uwa masu kalma da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani shiri na rayuwa da Alƙur'ani. Shirin da muke tattaunawa da babban malamin mu Dr. Aminu Ismail Abdulkadir dangane da rayuwa da Alƙur'ani, wato dai nutso a cikin Alƙur'ani da kuma fahimtar rayuwa, wace irin rayuwa ɗan adam ya kamata ya yi, ta ina ya kamata ya inganta rayuwarsa. Malam ya ɗauko mana bayani dangane da san Allah, manzon Allah da kuma yi wa iyaye biyayya. Akar makalla, ko za a yi fara da sallama ga masu sauraro?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, akar makalla, shirinmu da ya gabata mun ɗauko magana dangane da bin iyaye da kuma fuskokin da za a bi a kyautata wa iyaye.
Na'am.
Tigil hamma mun ɗauko dangane da ahalin rayuwarsu. To muna ciki sai aka nuna mana lokaci.
Lokaci yayi.
To na ga bari mu ɗora.
Na'am.
Na'am.
To, tunda muna bayani ne akan wato hanyoyin da mutum zai wa iyayensa biyayya.
Na'am.
Sai muka fara da cewa a lokacin da suke raye kuma suke kan ganiya.
Na'am. Na'am.
Ma'ana suke da ƙarfin da za su zama wato su ma za su iya ɗauke wa kansu bukatunsu.
Tun a lokacin.
Tun a lokacin ake neman mutum ya zama ya yi biyayya. To amma a wannan yanayin za ka samu cewa wato abu ne wanda yake ba wani mai wuya ba a wannan lokacin saboda bukatunsu babu yawa.
Na'am. Ba su ɗari a kan mutum.
Ba su riga sun shiga, ba su raja akan mutum ba, ba su shiga hali na rauni ba.
Na'am. Ba su raja. Na'am. Na'am.
Wanda kuma Allah Maɗaukin Sarki biyayyar ba iya nan wajen aka abin nan aka batta ba. Sai aka sanya lokacin da su iyayen za su zama a cikin hali na rauni.
Na'am. Ya salam.
In ma ya bulughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma.
Kibar ahaduhuma kilahuma. Kilahuma.
Sai Allah ya abin nan ya akkada akan wannan yanayin. Saboda me? A wannan lokacin ne zaka ga mutum ya shiga cikin abin da ake kira watakila rikicin tsufa.
Ƙwarai da gaske, lokacin da ake shiga lokacin mantuwa.
Mantuwa, rikicin tsufa, neman a biyan buƙatu daban-daban wanda watakila za su iya gunduran mutum
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
ko kuma su sanya shi ya ƙosa.
Kawo kaza, kawo kaza, miƙo kaza, za a yi bikin ƴan uwa, bikin kaza.
Kawo kaza ko ka nan. To Allah Maɗaukin Sarki sai ya akkada akan wannan.
Na'am.
Ya ce in ma yablughanna indakal kibar ahaduhuma, ɗayansu ya zama ya tsufa tukub a lokacin kai kuma kana raye.
Ahaduhuma aw kilahuma. Gaskiya ne.
Ko kuma dubiyun ya zama suna raye sun tsufa amma tukub sun abin nan sun shiga watakila yanayi.
Ana buƙatar ka kai yanzu ka lokacin ka zo.
To kaga yanzu kai kuma kai ne kake kan ganiya. Kamar yadda suka sha wahala a lokacin kai da kake da rauni suka hidimta maka. To yanzu kuma kai ne kake da wato ƙarfin, su kuma suke da rauni. Don haka me kenan za ka yi musu?
Wato kaga ba za a basa ƙauye ba kenan, sai da a da su birni.
Eh, dawo da su birni in su ci suka fi sha'awa.
Kar ina duk da haka suna son zama.
Don wasu za ka ga ba sa sha'awar birnin.
Ya salamu Allah.
Sun fi to amma sai ya zama a nan wajen sai kai ta tabbai yadda za ka abin nan girmama su, ka kyautata musu ko da a can.
Yana kyautata musu duk da haka.
Ba dole sai ka dawo da su inda ba sa sha'awa ba.
Ya salam.
Wataƙila abokansu, abokan hiransu, aminansu gaba ɗaya suna can.
Duk suna can.
Ka rabo da su kuma ba wani abokin hira a nan wajen.
Yanzu ba za musu ta tilas ba kenan a ce to ku dana.
A ina? Shi ma ai baka kyauta, shi ma mutum bai kyauta ba ai.
Ballantana ta bature a kai su gidan ajiya da reno.
A wannan kuma ai baya layin ma musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ma ya layin musulunci gaba ɗaya cewa a samu wani wuri wanda zai za a riƙa kula da su.
Ya salamu Allah, ya salam. A je ajiye su, an tsufa, sun tsufa.
Sun tsufa, sun zama kamar liability.
Eh.
Kawai sun zama waɗansu kaya. To ai kai ba haka suka yi ma ba lokacin kana wannan raunin to.
Ya salamu. To malam, dangane da wannan halin tsufa ɗin, wani hanyoyi za a bi kuma na kyautata wa iyaye ɗin da mu?
Yauwa Allah Maɗaukin Sarki sai ya zama ya fi akkadawa a nan. Yake cewa fala taqul lahuma uff. Shine nake yawan tambaya in ce wai me ake nufi da uff ɗin nan ne?
Ai abin da ya zo min zuciya ta kenan ce wai ita off ɗin nan dai ka san Hausa tana da wani to me za a iya fassara off ɗin?
Tana da wata abun nan ɗinta ba? Ya za a iya fassara uff?
Na'am.
Sai waɗansu su ce maka kaico ko tir ko tsaki.
Na'am.
Na ce a'a, duk wannan ai kalmomi ne masu zafi.
Duk ba shi ba ne. Na'am.
Kalmomi ne masu zafi a Hausa.
Tir,
Eh, ko kaico ko tsaki.
kaico, yauwa kaico, tsaki, na'am.
Tsaki wani zagi ne ma.
Ya salamu Allah.
Tsaki zagi ne, ba zai yiwu a ce kakka ce wa iyayenka saboda uff kalmar da ta fi kowacce ƙanƙanta da take nuna gazawa, da take nuna ƙosawa ne.
Mutum ita ce off.
Eh, asalinta ai ƙarƙashin farcen ka ɗin nan ai akwai dauɗa.
Eh.
Wataran yana ɗan riƙe dauɗa. To wannan shine uff
Ƙwarai. To.
a Larabci. Asalin kenan.
Asalinsa kenan.
Asalinsa kenan a Larabci.
To jama'a yau kun ji fassarar off.
To ka ga daudar ai ba wani abu ba ne wanda yake zaka damu da ita da yawa.
Ba wai kawai ɗan nan za a ɗan sata a cire.
Tunda za ka cire ta ne, watakila ma baka san da akwai wannan dauɗa ta ƙarƙashin farcen ba.
Haka, haka. Na'am.
Kuma za ka yi ta mu'amala ka ta rayuwa baka damu ba kuma.
Baka da bata dame ta ba, bata dame ka ba.
Mutane kuma hankalinsu bai kai kan wannan ba.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To kada ka faɗa musu abin da ya kai wannan rashin ƙima.
Ya salam. Ya salam wallahi.
Kaga a Hausance misali sai mu ce me kenan? Shine nake ba su misali, nake cewa yanzu misali ya ce ka je wuri kaza, ka je ka dawo, ya ƙara cewa to ka tafi waje kaza, ka je ka dawo, ya ƙara cewa ka je wani wuri kaza, ka je ka dawo, ya ƙara cewa ka je waje kaza, ya za ka je?
Wai. Kaji na fa na gaji.
An ka ce ka gaji kuma ai ka yi magana.
Eh.
Uff, a wajen Laraba har yau suna faɗa. Uff, har yau suna faɗa.
Na'am.
Shine ƙarshen abin da yake nuna ƙosawa.
Ƙarshen abin da mutum zai faɗa.
To mu kuma a Hausa watakila ka ce kai.
Ƙwarai kuwa. Kaga kai.
Kaga kai me?
Ma'ana an gaji, an ƙosa.
Ai akwai ƙosawa, akwai ƙosawa a ciki. To wannan shine uff.
Mm.
Duk abin da zai nuna alamar cewa ka ƙosa saboda wani abu wanda yake iyayenka za su nema, kakka faɗa, kakka yi.
Ya salam. Da fatan matasanmu suna saurara.
A lokacin da suke cikin wannan yanayin na talabat suna yawa, abubuwan da suke nema na ruɗu, watakila ruɗani sun samu ma ruɗani na ƙwaƙwalwa ko ruɗun tsufa da ake cewa.
Na, eh, na, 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 na rauni.
To kada ka faɗa musu off, abin da yake bai kai abin nan ba.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
To balle kuma wani abu wanda yake yafi wannan girma, to shine.
Wanda yake ya wuce wannan ko zagi ko duka wallan subhanallah abin da aka sa ballantana ka ga abin takaici da wani yayi kwanaki ya kashe mahaifinsa ya ce wai aljanna yake so ya kai shi, wai ya san aljanna.
Yauwa wannan ai kuma ya kai ya fita daga ma haddi. Aljanna yake so ya kai shi.
Kai inna lillahi wa inna ilaihi.
To shine ai kaga an yi hira da wani wanda yake shi masani ne a wannan ɓangaren, yake cewa ya tabbata ba a cikin hayyacinsa ya faɗi wannan ba.
Mm. Hayyacinsa. Ya salam.
In kuma ya dawo cikin hayyacinsa to zai nadama.
Ya salam.
Zai nadama ba ƙaramar nadama ba ma kuwa.
Inna lillahi.
To kaga ai irin wannan yanayin ai an fita ma daga layin mutum ya yi wannan abun nan, an fita daga layi gaba ɗaya.
Hankali. Mm. Gaskiya ne. Ya salam.
To amma menene rayuwar ce take zuwa da waɗansu irin fitintunu wanda suke janyowa mutum ya bijire wa iyayen nasa saboda me?
Mm. Gaskiya ne.
Rashin ɗamfaruwa da Alƙur'ani ɗin.
Inna lillahi.
Rashin ɗamfaruwa da Alƙur'ani. Fala taqul lahuma uff aka ce, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman.
Ƙwarai da gaske. Ka san abu mutanen mu akwai su da son kwaikwayar Turawa, da rayuwar Turawa.
Eh, rayuwar tura ta shige mu.
Na taɓa ji kwanaki Dr. Limamin wannan,
Na'am.
Dr. Muhammad Suleiman.
Na'am, na'am, eh, na Sultan Bello.
Na ji wani tarihi, wani labari da ya kawo na abokinsa da suka yi tafiya da shi.
Na'am.
Ya ga 'ya'yansa yadda suke yi.
Mm.
Uban ya ce wa 'yar je ta sa wannan abu ko ta ɗauko abu a mota, ta ce ba ga wane nan.
Mm. A sa wancan ma, wane ma.
Eh, shi yaron ya ce wa ɗaya yaron ya ce to kai je ka, ya ce ka fa raina ni.
A,
Wai uban yake gaya wa ka fa raina ni.
eh.
Wai cewa dan me su ba su je ba sai shi za a je yana babba kaza da sauransu. Kuma haka ya yi haƙura shi ɗin uban ne ya je ɗauko abun a mota ya zo ya same su aka zo a ci gaba da abun ya ɗaure masa kai.
Ya zo kuma ya zo ya ci gaba da hidimta masu. Kaga wannan ai ba rayuwar musulmi ba ne.
Saboda kawai sun tashi a Ingila.
Wataran rayuwar idan mutum ya taso wai zai iya cewa wai mahaifinsa ƙarya yake.
Assalam. Inna lillahi.
Kuma wai ba wani matsala.
Assalamu alaikum.
Haka ko da ƙaryar ya yi, mu a musulunci ba za ka zo ka ce ƙarya yake ba.
Wato in dai da za a bibiye Ƙur'ani za a fita.
A matsayin, eh, inda za ka bi Ƙur'ani babu wannan. Wa qul lahuma qawlan kariman.
Wataƙila kuma su ma ƙaulan karima.
Me qawlan kariman ɗin? Zance mai daɗi.
Ya salam.
Saboda a wannan lokacin watakila suna da rauni, za su nemi abubuwa da yawa a wurinka. Watakila Allah ya buɗa maka kuma kana da waɗansu buƙatan wanda kake so ka sauke su, ka faɗa musu.
Na'am.
Shine malaman tafsiri suke cewa ka ce in Allah ya kawo zan yi muku in sha Allahu baba.
Wataƙila zai faɗi wata maganar da ba wannan ba sai jini ya hau.
Sai jini kuma ya hau ko kuma a shiga wani yanayi daban, ko kuma ya ji gashi nan yanzu yana jin kamar ya isa da wani amma abin ya zama ya gagara.
Daga nan kuma a neme shi a rasa. Ƙwarai da gaske. Ya salam. Ai ka
Sai yake cewa wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma.
minar rahma.
Ma'ana ka ƙanƙan da kanka gare su saboda jin ƙai da za ka yi.
Haka idan mutum ya ji shi yayi kuɗi ai gani yake uban ba sai dai ya biya sa biyayya.
Ka gani?
Wasu haka suke ganin
Waɗansu yanzu uba sai ya zo ya zube wa ɗansa saboda yana ganin cewa ɗan yana cikin wani abun nan, wata daula ko muƙami ko wani abu mai kama da haka, ko 'yar tana cikin wani daula, watakila ta zama wani abun nan, wata babba.
ɗansa ko ƴarsa ko ƴar. Wani lokacin ma kuma za ka ga ƴar ta fa shiga wani harka ne da wani yanayi sai ka ga gaba ɗaya uban ya saka mata gidan.
Ta gagare su. Mm.
A saka mata ma gidan zai ita za ta kawo cefanen safe da rana da dare, ita za ta har gina masa gida za ta yi.
Mm. Mm, mm, mm.
Kuma ya ce ai albarka ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Alhalin kuma ba layin ta ɗauka ba, ba layin ta ɗauka ba.
Kuma ba hanyar ba layin daidai ta ɗauka ba, ta je ta shiga wani yanayi ne na daban kuma amma shi saboda wannan.
Ta saboda wannan abun nan to wannan kaga wani layin kenan aka shiga wanda yake ba shi ya kamata ba kuma.
Inna lillahi. Wa salamu alaikum.
Ba shi ya kamata ba. To kaga ta yaya mutum zai kyautata wa iyayensa idan ya zama sun tsufa?
Gashi Allah Maɗaukin Sarki ya yi bayaninsu.
Na'am. To akramakallahu, in kuma ta Allah ta faru.
Bayan mutuwa. In ta Allah ta faru, shi ma mutum zai ci gaba da yi musu biyayya. Tare da cewa ba sa duniya, baya ganin su.
Baya cewa ba zai ce ai to ai shikenan sun tafi ba.
A'a, ai ba a huta ba, ka ce mu rabu lafiya, ai ba a rabun ba. Haka muke cewa a Hausa ko?
Haka wai Allah ya sa a rabu lafiya.
A rabu lafiyan, eh, an rabu a jiki amma ba a rabu ba har yanzu. Ana nan.
Ana nan a jika.
Eh, tunda ai kai yanzu extension ne, kai ci gaba ne na rayuwarsu.
Ana nan kai a tare.
Na rayuwarsu akwai wata tsoka tasu a jikinka.
Wato kada yi mutum ya ji kamar cewa dan sun tafi ba su nan to shikenan yanzu ya samu furi sai abin da yi.
To shi kenan ba shi da wani abu, a'a, ina addu'a take? Duk wani alheri kai ƙoƙari ya zama ka isar musu bayan mutuwarsu. Shi yasa za ka iya yin sadaka ka ce Allah ya kai ladan zuwa ga iyaye.
Iyaye. Na'am.
Za ka iya, saboda ba abin da ya fi sadaka kuma girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Ya salam. Wato kamar misali mutum ya je kamar irin su bohol misali ya yi ko sadaka jariya misali, waƙafi kai.
Yau eh waɗan yau kamar yayi waƙafi. Eh, waƙafi. Kaga sadaka jariya ce.
Na'am.
Misali yayi bohol, za mu ga cewa misali a rayuwar Larabawa ko waɗansu waɗanda yake za ga suna da wannan wato kulawa da wannan ɓangarorin.
Haka.
Ƙoƙari har akwai wani abun nan, wani waƙafi da na gani na Malik Abdallah, na sarkin Saudiya da ya mutu wancan na wancan lokacin.
Na'am. Sarkin Saudiya. Mm. Mm.
Dogon otal ne ya yi waƙafi ne akan iyayensa.
Ya salam wallahi.
Iyayensa haka aka rubuta lokacin da ana yin ginin.
Na iyayensa ne.
Eh, na iyayensa ne.
Ai! Aiki ja.
Ma'ana ladan ya tafi zuwa gare su. Kenan me za a kyautatar da duk abin da za a samu na kuɗin otal ɗin a al'amura na alheri.
Yanzu gina hotel zai zama ko da dai ban san hotel irin na Saudiya ya sha bamban, ya sha bamban da na Najeriya.
Ladan kuma yana tafiya zuwa gare su. Eh, ba irin otal ɗin ba, irin na masaukin irin masaukin alhazai to. Na ce otal watakila mutane su ɗauka irin, a'a ba irin wanda ake irin a ce an yi sharholiya ko wani abu ba.
Za su ɗauka, a to bari mu gina hotel. Na'am.
A'a, irin wanda suke zama masauki ne na alhazai ko kuma masu zuwa umara.
Na'am. Wato waƙafin ma kenan, waƙafin sai in ya dace da shari'ar musulunci.
A sai ya dace da shari'a dole ne. Wannan dole ne, mutum ba zai waƙafi akan abin da yake saɓa wa Allah ne ba.
Yauwa. Saba na'am.
Allah ba zai karɓa ba. La yaqbalu illa tayyiban.
Da ya zo ya ce ai to ai shikenan iyayena suna samun lada da wannan.
Suna samun ina babu wannan maganar.
Na'am.
Babu wannan. Wataran kuma abu ma mai sauƙi. Akwai wanda yake cewa yana so babarsa ta rasu, yana so a je inda ya kamata kamar a irin ƙasashenmu inda suke buƙata a yi musu borehole.
Mm. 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 Na'am, na'am.
Suna nan da yawa su ma irin masu yin irin wannan abu.
Tabbas in ka shiga ƙauyuka za ka ga akwai ƙauyukan da ba su da ruwa kwata-kwata.
Eh, ka shiga ƙauyuka ba su da ruwa, to irin wannan sai mutum ya yi targeting wannan, ya yi burtsatse ya ce wannan na mahaifinsa ne.
Mutum ya je musu burtsatse a gurin.
Kaga wannan waƙafi ne.
Gaskiya ne.
Ko?
Na taɓa ganin irin wannan kamar a irin su Sudan. Za ka ga suna kafa firji da ruwan sanyi mutum ya zo ya sha ko ya ce na mahaifinsa.
Mm. Eh. Ya matsa ya sha amma waƙafi ne.
Wannan na'am.
Waƙafi ne. To kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka yi musu biyayya, ka kyautata musu lokacin da ba sa abun nan, ba sa raye.
Kyautata iyaye.
Wannan hanyoyi ne wanda yake ratata ba sa ƙididdiguwa.
Wani lokacin za ka ga akramakallah, iyaye in suka tafi za ka ga hatta a cikin gida 'ya'ya sai kansu ya rabu.
Mm.
Sai ka ga kamar babu, kamar uwa da uba ba su haɗa su ba ko kuma uwa uba bai haɗa su ba musamman inda ake samun 'yan ubanci. Sai ga kamar ainihin wato gidan ya rabe an ta samu, a ta samun can ɗakin da nan ɗakin a ta samun ba ga maciji ko da sauransu.
Mm. Mm.
Malam, wace jan hankali za a yi wa yara nan?
To wannan ko za a ce misali ka san shaiɗan koyaushe baya rabuwa da ɗan adam.
Gaskiya ne.
Yajri min ibni adama majrad dami.
Wani
Ma'ana yana gudana tamkar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam haka shaiɗan yake gudana a jikin ɗan adam.
Mm.
Yawanci gaskiya shaiɗan ne.
Assalamu.
Shaiɗan ne yake zugo waɗansu ɓangaren akan wani ɓangaren sai su kuma su ma ya zuga su shi kenan sai ya zama an shiga wannan tashin hankalin.
Wani ɓangaren. Na'am.
Amma za mu duba cewa wato sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa za mu samu cewa akwai irin waɗannan 'yan uban ba su san ma maganar wani 'yan ubanci ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Assalamu.
Ba su san maganar 'yan ubanci ba. Za ka ga cewa suna alaƙa da junansu.
Mm.
Babu wannan maganar ta cewa misali wannan ɗan uba ne.
Wai 'yan ubanci.
Eh, kuma suna nan da yawa.
Sai ka ga an daka wa wasu ko wasu yake ja nasa rabon musamman inda wadata ko wasu yake ja nasa rabon ya danne na wani ai.
Mm. Eh, da za ta raban. Eh, kuma duniya ce take jawo wannan. Idan da ace babu duniyar, za ka samu cewa ba dole ya zama an samu wannan abun ɗin ba.
Ba lallai sai a haɗa kai.
Mm. To yin zan misali da za a ce misali ba a bar komai ba.
Shikenan.
Ba wani abu da za a yi wani competition a kai ko kuma ya zama an yi wata abun nan a kai.
Na taɓa ganin wani gida da kishiyoyi ne faɗa kullum saboda mijin na da yana da abin hannu.
Mm. Mm. Yana da abun abu a hannunsa.
Ran da ta zo babu, sai ga su masu faɗa kuma sun haɗa kansu wai ya za a yi.
Mm. An haɗa kai. Wataƙila su fara sana'a kuma iri ɗaya ma.
Ba mamaki, amma sai gashi kuma an dawo ana to yanzu a yi tare suke shawara.
A riƙa ƙoƙarin a nan. To duniya ce gaskiya take jawo irin wannan. Kuma bai kamata a ce mutumin da yake so ya yardar da Allah Maɗaukakin Sarki ba, saboda yardar da Allah, ma'ana yardar da iyaye hanya ce ta yardar da Allah Maɗaukakin Sarki ita ma.
Na'am. Kamar yadda wancan yi wa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya hanya ce ta yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kama yawwa to shi ne ayar yawwa ridallahi fi ridal walid.
To shi ma sai aka biyo channel ɗin wannan.
Haka Allah haka ya zo.
Haka.
Kamar yadda shi ma fushin Allah, kana so ka ga fushin Allah Maɗaukakin Sarki, to ka sa iyayenka a cikin fushi. Ka saɓa musu.
Akwai wata, na'am, akwai wata uquba ta musamman.
Akwai sa'a dama idan aka ce fushi, ma'ana abu ya kai ƙarshe kenan.
Assalamu alaikum.
Ma'ana mutum an wurgar da shi ya zama mambuth. To saboda haka mutum ya kula da cewa wannan abin da yake yi ba zai yi wani abin nan ba zai ci gajiyarsa ba. Ba kuma zai haifa masa ɗa mai ido ba.
To akramakallah, idan na koma da mu baya kaɗan.
Na'am.
Tun daga rasuwar mahaifa, tun daga nan ya kamata yaro ko mutum ya fara ɗaukan wannan kyautata musu kenan.
Abubuwan da muka bayyana?
Eh, misali daga mutuwarsu, kafin ma a ce mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu a je a binne.
Mm. Mm.
Akwai wani lokacin za ka ga, ko da wata wasiyarsu ne kowa sai ga ce ai duk shi kenan, ko bashin da suka bari ai shi kenan tun da dai su ba su bayar ba ko kaza da sauransu. Ai wannan haƙƙin mu ne, bari mu sai yayin da muka yi da su ko kuma ai kaza.
Ta yadda muka yi da su. Mm.
Wannan shi ma akwai wani abu a cikin wannan?
Shi ma wannan rashin sanin Allah ne da kuma rashin sanin ƙima da girma na iyaye ke jawo shi. Saboda ai ba abin da ya fi hatsari irin bashi.
Gaskiya ne.
Ba abin da ya fi ma'ana hatsari irin bashi wanda ake cewa kamar ana ajiye mutum a gadiran ma a cikin a kabari.
Ya salam. Oi.
Ma'ana bai riga ya fita ya zama abin nan ba, komai kyan aikinsa indai da akwai bashi a kansa, to wannan bashin yana riƙe shi.
Inna inna.
Shi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ai guda biyu ya faɗa. Min ba'di wasiyyatin yusa biha aw yusi biha aw dayn.
Mm.
Ya faɗi bashi, ya faɗi wasiyya.
Gaskiya ne.
To wasiyar ita Allah Maɗaukakin Sarki ya gabatar, amma kuma bashin yana riga kuma wasiyar ma.
Mm. In an zo aikatawa, gabatarwa.
In an zo yanzu gabatarwa yanzu dukiyar da shi mamaci zai bari, bashi ake fara fitarwa.
Biyayya ne ga iyayen.
Kafin biyayya ce ga iyaye, kyautata wa iyaye ne.
Dan wasu suna wasa rere.
Kai haƙƙi ne ma, haƙƙi ne ba ma wai haƙƙinsu ba ne yanzu ba ta zama dukiyarsu ba har sai an sauke wannan.
Hmm?
Eh, ba ta zama dukiyarsu ba.
Wato ba ma ba za a daki ƙirji a ce to ai dukiyar mu bace an bar mana kuka.
Eh, ba ma wai wani abun nan ba ne, a'a wajibi haƙƙinsa ne ma ba haƙƙinsu ba ne. Idan ya zama ya yi wafati, mutum ya rasu, bayan ya yi wasiya yana kuma da bashi a kansa, to bashin wannan haƙƙi ne a cikin dukiyarsa sai an fidda wannan.
Mm. Ba za a ce to ai dan me shi bai biya ba, mu bari mu raba kayan mu tunda abin da ya bar mana kaza.
Ina ba su da wannan haƙƙin, kuma in suka ci su san abin da suka ci wa kansu kawai.
Assalamu alaikum. Inna lillahi.
To kaga haka ma wasiyarsa, gabatar da wasiyar tasa ita ma wannan ihsani ne, ma'ana kyautatawa ce ga gare su.
Mm. Kuma duk yana cikin jumla ta kyautata wa iyaye.
Ya zama mutum ya kyautata. Ke duk yana cikin kyautatawa iyaye. Ai duk abin da za ka yi wanda zai zama ka yardar da su iyayen, kyautatawa ce zuwa gare su.
Assalamu. Mm.
Duk abin da wani kuma zai yi wanda yake zai munana gare su, to wannan uquq kenan ake kira. Uququl walidai.
Na'am, huququl walidaini.
Uquq, eh. Ma'ana bijire musu da kangare musu.
Wato
Wanda yana ɗaya daga cikin manya manyan kaba'ir, manya manyan zunubai da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya.
Na'am. Na'am. Lallai ana cikin wani yanayi saboda da yawa daga cikin iyaye ko rashin bibiya kamar yadda ka yi bayani dangane da Alkur'ani da rashin sanin ayoyin Alkur'ani da suka yi bayani da girman wannan yakan bayar da 'ya'ya a yau suna faɗa irin wannan yanayin.
To,
Ka ga da yawa iyaye sun sai a ce to ai tunda ya rasu baya gani na, to menene bari in yi abin da sai abin da yauwa
bari yayi abin da ya ga dama. To duk abin da zai yi ya tabbatar cewa abun nan idan abu ne mai kyau, to kamar ya kyautata, kamar ya kyautata wa iyayensa ne gaba ɗaya.
ya ɗora ni akan na'am. Dan za ka ga hatta ko 'yan iyayen uwan mahaifinsa ko mahaifiya sai ga ya ajiye su kawai. Shi fa sai abin da
To barakallahu fik da ka tuna min da wannan ma.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da za ka kyautata wa iyayenka bayan ba sa nan shine duk waɗanda suke da alaƙa aminan mahaifanka ka ci gaba da yi musu biyayya.
To fa.
Misali a ce mahaifina yana da amini, aboki ko wani abu mai kama da haka wanda koyaushe a raye suna tare. To in kana so ka ci gaba da kyautata wa mahaifinka, ya zama wannan aminin ka riƙe shi hannu biyu-biyu.
Ta dalilin wannan aminin.
Eh. A'a, ka ci gaba da kyautata masa kai.
Shi ne, shi za a ci gaba da kyautatawa kuma?
Aminin.
Na'am.
Shi yasa akwai ɗan Ibn Umar. A Ibn Umar, akwai Ibn Umar kai, ɗan Umar kenan ko?
Na'am. Na'am. Na'am, eh.
Akwai wani balaraban ƙauye da suka haɗu da shi a daji.
Mm.
Da suka haɗu da shi a daji kawai sai aka ga cewa ya sauka daga kan abin hawansa, raƙuminsa. Kaya niƙi-niƙi ya yi masa goma ta arziki shi wannan mutumin balaraban ƙauye.
Wai. Eh.
Sai ake ta mamakin Ibn Umar, ake ta cewa wannan a'a, su waɗannan fa Larabawa ne da suke zaune a ƙauye suna yadda da, suna gamsuwa, suna yadda da abin da yake abu ko da komai ƙanƙantarsa ne.
Mm. Ɗan kaɗan. Ashe asali wannan abun ya ɗauko.
Yaya za ka yi masa wani? Eh, shine yawa mutanenmu ba ƙwarai ko na karkara suna yarda da duk wani abu yana gamsar da su.
Mutanen ƙauye ba ƙwarai kuwa. Ɗan kaɗan ko yaya. Ƙwarai.
Yaya za ka yi masa wannan irin abin da haka ba shi da har abin hawanka?
Ya salamu.
Sai yake cewa ai abun nan aminin Sayyidina Umar ne.
Ai mahaifinsa.
Eh, da haka yana ɗaya daga cikin inna abarral barri an yasilar rajulu ahla wuddi abi.
Kaga bai manta da wannan. Na'am.
Yana ɗaya daga cikin wato kaiwa matuƙa wajen biyayya da kyautatawa shine mutum ya zama ya wato ya ci gaba da sada zumunta da waɗanda yake mahaifinsa suke so ko suke ƙauna.
Na'am. To lallai akwai sauran aiki don za ka ga ƙwarai kuwa.
Kaga kenan bayan mutuwar tasu za ka yi wannan aikin. Za ka yi wannan aikin.
Tun can kafin su rasu ana ci ana yin wannan.
Yauwa, to ka san wani abu da yake faruwa kuma?
To kuma to amma yanzu aka ma.
To sai ka ga cewa kuma wani idan irin waɗannan bayan iyayen nasu sun koma ga Allah sai ka ga ba wanda suka tsana kuma irin waɗannan.
Sai irin waɗannan.
Sai su ce ai su suke hure wa iyayen nasu kunne.
Shi ne dama abin ƙwarai ko wane ya hana mu kaza ko yanzu ya hana su.
Ko kuma ya hana su rawar gaban hantsi ko kuma a'a ɗan tsurku ne ko wani abu mai kama da irin wannan, tare da cewa wataƙila ɗora su yake akan gwadabe wanda ya kamata a ce sun bi.
Ya salam. Kenan saɓawa irin waɗannan abokanan saɓawa iyaye ne kuma abin zai bayi zuwa ga saɓawa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Saɓawa iyaye ne. Zai saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, kai zuwa saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Lallai ana da buƙatar dawowa a yi.
To kaga abin wato babba ne, balle kuma har mutum ya kai munzalin da zai sa iyayensa su zub da hawaye, su kuka saboda saɓawa kangarewa zuwa gare su.
Ya salam. Ya salam.
Ko kuma a ce misali matashi ko matashi namiji ko mace, misali zai iya buɗar baki ya gaya wa iyayensa maganganu wanda yake munana, ko ya gaya wa wani munanan maganganu ta yadda shi ma zai komo kan iyayensa.
Ya salam. Mm. Subhanallah. Subhanallah. Zai kuma na'am.
Kaga wannan abu ne mai haɗarin gaske.
Na'am.
Tunda
Ko da kamar yadda yake cewa zagin iyayen wani zagin.
eh, to irin wannan shi yasa ya sanya su cikin akbarul kaba'ir.
Mm. Ya salam.
Ma'ana cikin kaba'ir ɗin ma wannan yana ɗaya daga cikin manya. Mutum ya la'anci iyayensa ko ya zagi iyayensa. Suka yi mamaki, suke mamakin cewa to ta yaya za a yi mutum ya zagi iyayensa ko ya la'ance su?
Ya mutum zai eh.
Shi yake cewa shine ya zagi baban wani, shi ma wancan ya rama.
Mm.
Tunda inda bai rama ba ai, shi kenan an gama.
Ya salam. Shi kenan. Lallai akwai aiki wato
To don haka al'amarin babba ne.
gaskiya ne.
Wato a cikin wannan abubuwan da Ƙur'ani ya yi umarni da shi, za a ga cewa shi ya sa ya zama ya jaddada wannan al'amarin.
Mm.
Kuma bai ya ƙarfafe shi sosai, ya zama bayan bautar Allah Maɗaukakin Sarki shine yake biyo baya kai tsaye.
Bin iyaye.
Bin iyaye. Saboda su ne suke ɗamfaruwa da mutum.
Kuma kamar bin iyayen kaga ba kamar fuskokin da aka bayani wato ba wai ya taƙaita sai a lokacin rayuwarsa kaɗai ba. Ya sai da lokacin da suna nan da lokacin tsufansu da lokacin da kuma ma sun bar duniya duk wannan suna nan.
Na'am.
To alhamdulillahi da fatan an amfana da wannan ainihin wato tambihi da malam ya mana ƙwarai da gaske.
Na'am.
Dakta muna godiya.
Masha Allah.
Wannan faɗakarwa da aka yi ta ko da dai za ku ga abubuwan kamar guda uku ne a rayuwa ta iyaye da kuma bayan sun tsufa da kuma bayan sun bar duniya. Duk mutum wajibi ne ya tabbatar ya kyautata wa iyaye, ya yi iyayensa don ya ga ya fita gaban Allah Subhanahu wa ta'ala lami lafiya. To Allah ya sa mu wanye da su lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya waɗanda suke nan, waɗanda suka rasu kuma Allah ji kansu da rahama.
Amin.
A madadin Dakta muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu lokaci aka gabatar da wannan shiri.
Barakallahu fi.
Nake cewa insha Allah sai wataƙila shiri na gaba a ji mu da wasu sababbin abubuwan. A madadin hukumar talabijin ta Afirka TV 3 nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.